Su koma a rubuce insha Allah, littattafai za su koma, ba abin da za a rage. Shi yasa duk gidan talabijin ɗin da suka ce sun ji ana karatu, za a sanya karatunmu amma za a rinka editing, sai mu ce a'a, ba a yi mana editing, ba za a rage mana komai ba, don duk waɗannan maganganun in ka zare su, to karatun bai da sauran quality. Ko an fahimta, jama'a? Yawan karatu ne kawai a ja baki a fassara, ƙala ya ce, shehu shehi radiyallahu, Allah ya yarda da shi, anhu, amin. Wannan me aka fahimta? Wannan ba bata lokaci ba ne. Amma kullum karatu a rinka ana haɗa maka da menene waƙi'in garinku, yaya abin yake faruwa a zamaninku. Waɗannan abubuwan, jama'a, ina so ku gane waɗannan zindiƙan malamai da suke fatoyi dangane da raba kan musulmi, su ne wa kafirai share fage ne, yadda ran da kafirai suka dafi kanmu da kyau, to an gama yin aski, fasa kai yana da sauƙi. Shi ne abin da suka yi, suka yi tararake musulmi da munanan fatoyi da raba kan musulmi. Ran da waɗannan kafiran suka zo suka danƙi gwamnati, sai gashi an yi fata-fata, in ba dan aka samu waɗannan na kirki sun tsaya ba. Abin da suke mana kenan yanzu a Najeriya. Kullum ana ɗiban su, gasu can ana tafiya da su Abuja ana taro. Mako 3 da suka wuce yau ko.